Wanda duk ya ce ilimi da tsada ko, to ya je ya taya jahilci kuma ya ji nawa ne. Bari muku misali, shiga GRA yanzu, za ka je ka samu dattijo ɗan shekara 60 da murhu a gaban shi ya haɗa wuta. Abokin kwance shi shine kare, hagu gare shi gora. Wa yake gadi? Yana gadin wani ɗan shekara 30 ne da matan shi da 'ya'yan shi. Yana cikin air condition yana kwance, shi kuma yana gadin su da kare, shi ne abokin kwanciyar shi. Kun san dalili? Shi wancan ya karatu, shi kuma wannan bai ba. Shiga GRA za ka ga haka da yawa. Sannan gobe ka tafi local government, ka je ka gani, ka je ka ga chairman, ko ka tafi wata ministry ko parastatal, wata hukuma ta gwamnati, ka je ka ga ɗan shekara 30 ne a cikin office da air condition. Waye mai gadin shi? Waye masinjan shi? Waye yaron shi? Waye direban shi? Wani ɗan shekara 50 ko 60. Me bambancin? Wancan ya karatu, wannan bai ba. Jama'a, ko wannan bai isa ya sa mu daurewa wahalar ilimi ba?